بعثه الله رحمة للعالمين وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowace rana ta Laraba dare na Alhamis. Yau ga shi da iko Allah za mu ci gaba kamar yadda aka saba, wanda yau muna 1 ga wata na farko na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Mun shiga sabuwar shekara ta Musulunci, wanda kuma nasiha zuwa gare mu musulmi, mu sani ba wani abu wanda Musulunci ya tanada muna na cewa idan sabuwar shekara ta kama mu ta tura saƙonni na gaisuwa, muna yanke-yanke ana barka da sabuwar shekara, kamar irin yanda shekara ta Kirista suke yi. Ba abin da ake so ga kowane daga cikinmu sai idan sabuwar shekara ta kama, ka yi lissahi mi ka aikata a cikin shekarar ta gabata. Idan daidanka ta yi yawa, to ka ƙara ƙoƙari cikin wannan sabuwar shekara. Idan ka aikata ba daidai ba a cikin shekarar ta gabata, to ka yi niyya ka gyara. Wannan kuma ba ma sai shekara ba, duk ini ana son kowane ya riƙa ƙididdiga aikin da ya aikata. Duk mako, duk wata, to balantana shekara. Ashe zub da ma hawaye ne ya kamata mutum ya yi, saboda shekara ce ta ƙare daga cikin shekarunka. To me an na murna? In shekara wa 20 ne gare ka, to guda ta tahi. To ba ƙara ma shekara na an ka balle ka ta murna. Shekara ce ta an ka rage maka. Ashe ba abin da Musulunci ya tanada muna in banda mu yi hisabi, mu yi lissafi abin da muka aikata mu kawunanmu. Don haka shekara ta tahi, ba ta komowa. Duk inukan da ke cikinta da dararrakin da ke cikinta sun tahi. Ba kai ba haɗuwa da su sai ini na alƙiyama, kuma duk abin da ka aikata a cikinsu za ka haɗu da su. To in ka auna aikinka na alkhairi ya yawa, sai ka ji daɗi, ka ƙara ci gaba da aikin alkhairi. In ko ka auna ka ga aikinka na taɓargaza ya yawa, ka zub da hawaye, ka tuba ga Allah, ka gyara, ga sabuwar shekara ta kama. Wanda ya daidai da nawa? 19 ko ga wata na bakwai, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Wannan sabuwar shekara muna roƙon Allah kama wata alkhairin da ke cikinta Allah ya ba mu, shari da bala'i da ke cikinta Allah ya kare mu. Wannan shekarar ta gabata muna roƙon Allah ayyukan da mun ka aikata cikin su na alkhairi, cikinta na alkhairi, Allah ka karɓa muna. Kurakuran da mun ka aikata cikin wannan tsawon shekara wadda gata ta gabata, Allah ka gafarta muna. Na'am, muna cikin Suratul Nisa'i. Mun kai daidai aya ta 141, sai lokaci yayi. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 142. Allah ya ce innal munafiqina.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
مذبذبين بين ذلك، لا إله هؤلاء، لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء. ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Allah ya ce innal munafiqina, lalle su munafiqai in ji Allah, yukhadi'una Allah, suna yunƙurin yaudara Ubangiji. Kullum yunƙurin su su ga sun yaudari Ubangiji. Ya ne ake nuhi da suna nuhin su yaudari Ubangiji? Ma'ana kullum nuhin su su ga sun yaudari Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan mutum ya yaudari Annabi, yaudara Allah ne. Kamar da'a ga Annabi, da'a ne ga Allah. Kamar mubaya'a ga Annabi, mubaya'a ne ga wa? Ga Allah. Man yuti'ir rasula, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. To haka nan ma da Allah ya ce suna yunƙuri yaudara Allah, Annabi ake ne. Kullum burin su su ga sun yaudari Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ga sun yaudari abin nan musulmi da musuluncinsu. To shi ko Allah, Allah ya ce wa huwa khadi'uhum. Kullu Allah yana mai san musu yaudararsu da makircinsu. Wannan kalma ta al-khada'u fassararta ta gabata cikin Suratul Baqara. Abinda ake nuhi da mukhada'a. Sai dai mu sani al-khida'u min Allah mujazatihinna ala khida'ihim awliya'uhu wa rusulihi. Yaudarar Ubangiji da Allah ya ce wa huwa khadi'uhum, abin da ake nuhi shine Allah na sakanka musu da yaudarar masoyan Allah da suke yi da kuma yaudarar manzannin Allah da suke yi. Mayar da makeci gare su, mayar da yaudarar da suke yi gare su, to shine Allah ya ce wa huwa khadi'uhum. Allah ma'ana yana sakanka mummunai, yana sakanka ma Annabi da yaudarar da suke mishi. Kaga ashe kullum mummune masu imani Allah ne musu yaki ba sani. Duk yanda makiyan addini suke yaudara ku, suke son su ha'ince ku, to kullum kuma Allah na mayan musu makircinsu. Wa yamkuruna wa yamkurullah. To shine Allah ya ce wa huwa khadi'uhum. Allah yana mayan musu yaudarar su zuwa gare su. Allah ya ce siffa su ta gaba, wa idza qamu ila salati, kuma idan sun ka tsayi zuwa ga yin sallah. Allah ce qamu kusala, suna tsayuwa ne da kasala, suna tsayuwa ne da nauyin jiki. To kuma har yanzu kakin mu huce wannan gaba, yana daga cikin sakan kama mummune da suke yi da yaudarar suke musu, kamar yadda Hassan al-Basri ya ce ini na alkiyama yuqba kullu insanin min mu'minin wa munafiqin nurun yawm alqiyama. Ini na alkiyama da mummunai da su munafiqai kowane ana bashi haske ini na alkiyama. Fa yafrahu almunafiquna, sai munafiqai su ta jin daɗi, suna farin rai, su ma sun tashi da haske. Wa yazunnuna annahum qad najaw, har suna zaton ina sun samu tsira, su ma sun tsira iri yanda mummune sun ka tsira. Ana nan fa idza ja'u ila sirati, yayin da sun ka zo ma sirati, za a hawan sirati. Shi ko sirati dama abin da ke tsallakar da mutum hasken imani. Shi yasa Annabi ya ce wani saboda ƙarfin imanin shi idan ya hau siratin da yanda ka san walƙiya. Wani ko Annabi ya ce yanda ka san gudun magudanin doki.
Wani yanda ka san gudun magudanin mutum, wani yanda ka san ƙwazon mai ƙwazo, wani yanda ka san tahiyan mai tahiya, wani yanda ka san rarahen mai rarahe. Annabi ya ce har akai da mai jan gindi. Gwargwadon imanin mutum, gwargwadon yanda zai gudu akan sirati. Wasu saboda imanin su bai kai ga imanin wasunsu ba, annabi ya ce da jayen gindi za su ta ja, za su ta ja, sai dai sun tsallake masirabi. Annabi ya ce suna waiwayowa sai su ga huta tana yunkuri irin abin nan na huta, sai su ce alhamdulillah alladhi najjana minki, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsiratar da mu daga gare ki. To su munafiqai suna zawwa akan wannan sirati, ufi'a nuruhum, sai a shaye hasken su, duka hasken an shaye babu shi. To Hassan al-Basri ya ce shine yaudararsu ko sakamakon yaudararsu da Allah zai yi na alkiyama. Nan ba su yaudar masu imani ba, suna ta tayar hasken masu imani, ko ba haka ba? To alkiyama sai a nuna musu can shikenan kuma ga sakamakon abin da kun kai, an sakan kama mummunai. In kuna gani ko nan za a huce a huce ba a gane komi ba, to yau ta bayyana. Shine wa huwa khadi'uhum. Allah ya kare mu. Allah ya ce wa idza qamu ila salati, yayin da sun ka tsayu zuwa ga yin sallah, Allah ya ce qamu kusala, suna tsayuwa ne akan kasala. Nan an siffanta munafiqai da abubuwa kusan huɗu idan sun ka tsayi zuwa ga yin sallah. Na farko dai, hum mutakasiluna, suna tsayuwa da kasala. Mun san kasala, mun san kasala ko? Mana suna tsayuwa ne ba da ƙarhi ba, ba da kizo-kizo ba, ba da kuraji ba. Abu na biyu kuma mutasaqiluna, suna tsayuwa ne da nauyin jiki, ba na dai babu dai kazar-kazar tattarar su. Abu na uku, la yarjuna thawaban, su ba su ma zaton lada, kawai dai ya zan dole ne kar a ce ba tare da masu imani ba ne suke. Shi yasa idan masu imani sun tsaye za su yin sallah, su ma haka nan dai minahikce su ta su yi ta, dan ba su tsammanin lada, kawai dai su yi ne dan dai su kare rayuwarsu. Abu na huɗu, wala ya taqiduna ala tarkiha iqaban, ba su kudurta ma zuciyoyinsu cewa barin sallah wa idan mutum ya barta za a mai azaba, ba su kudurta wannan. To shi yasa Allah siffanta su da wannan, wa idza qamu ila salati qamu kusala. Allah ya ce siffa su ta gaba, yura'una nasa, nuna mutane suke yi, dan su nuna mutane ne su ma suna sallah. Eh, an tashi waɗanda masu sallah lisa su ciki. Eh, amma hakikanin sallah ba sallah bace suke yi wanda za su samu lada ga Allah. Nunna mutane suke yi, riya suke yi da a ce suna yi. Allah ya ce wala yadhkuruna Allah illa qalila, kun ba su ambaton Allah sai kaɗan ne, ba su ambaton Allah sai kaɗan ne. To wani irin ambaton Allah? Magana ta farko, wasu maluma sun ce la yadhkuruna Allah fiha illa qalilan, cikin sallah ba su zikiran Allah. Ai mun san zikiran Allah cikin sallah ko? Su tasbihi, takbiri, hatta karatu na alqur'ani duk ana kiran zikiri. Karanta tafiya, salata annabi, duk wani abu da an kare karantar da mutum cikin sallah wanda zai karantawa, to su ba su yi ne sai kaɗan ne, kaɗan suke yi. Sifar su ta biyu, wasu maluma sun ce wa wasafahum bi qillati dhikri, an siffanta su da kaɗannin zikiri ne suke yi, li'annahum kanu la yadhkuruna Allah bi qira'atin wala tasbihin. Idan sun ga tsayo suna sallah, Allah siffanta su da cewa ambaton Allah kaɗan suke yi, abin da ake nufi ba su karatu alkur'ani cikin sallah, kuma duk inda ake tasbihi ba su yi cikin sallar su. Inna ma kanu yadhkurunahu bitakbir, suna ambaton Allah ne kawai da kabarbaran da suke yi, saboda ita kabbara idan ba kai ba za a ji ba ko?
Amma tasbihi in ka duka kana tasbihi ba san ko kai ba, amma kabbar tana suna yi na saboda damun daji. Allahu akbar, dan da ya ce suna sallah, to kabbara kawai suke yi. Shi yasa Allah ya ce wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba karatu ba tasbihi sai kabbara da suke yi kawai. Zance na uku, wasu maluma sun ce wasafahum bil illa, an siffanta su da kaɗan yin zikiri, ma'ana suna yin zikiri kaɗan ne, li'anna Allah ta'ala la yaqbalu, saboda Allah baya karɓa. Shi yasa an siffanta shi da kaɗan ne, Allah ma baya so. Maluma na huɗu na ƙarshe sun ce an siffanta su ne da wala yadhkuruna Allah illa qalila li adami al-ikhlas fihi, saboda sallar su babu ikhlasi. Da shi yasa sai Allah siffanta su wala yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ka kare mu da wannan siffofi nasu. Allah ya ce su kuma munafikan ku sani siffar su ta gaba. Allah ya ce muzabzabina baina zalika, suna masu kai kawo nan da can, aiki su kenan, muzabzabina baina zalika, suna masu kai kawo ne baina zalika, nan da can, ma'ana su zo wurin mummunai, su zo wurin kahirai, su zo wurin mummunai, su zo wurin kahirai. Kaga muzabzabi ne kenan, kai kawo baina zalika, tsakanin nan da can, tsakanin wurin mummune da wurin kahirai. Allah ya ce la ilaha ula'i, su fa ba su tsaya daram ba tare da mummunai, balle a ce suna cikin mummunai. Wala ilaha ula'i, kuma ba su tsaya cikin kahirai ba, balle a ce su suna cikin kahirai. Su ga sunan ga sunan. Shi yasa annabi ya siffanta munafiki, annabi ya ce yanda ka san ɗan akuya, ɗan akuya wanda ma'aifiyar shi ta ɓace mishi. Kun san ɗan akuya idan ya rasa inda uwa ta take, kun ga zai cika mutane da kuka. Idan ya ga wasu tumaki awaki can sai su he ya bi su yana ma ma, sai ya zo ya ga babu uwa ta can. Idan ya ga wasu can kuma sai shi ruga, idan yana ma ma, yana neman uwa ta ba shi nono. To haka annabi ya siffanta munafiki, kullun cikin wahala yake, bai tsaya daren maballe a san inda yake, shine nan shine nan. Kai Allah ya ce wa may yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar da shi, falan tajida lahu sabila, da dai ba za ka sama mai hayyata shari'a. Allah ka shirar da mu, kar ka batar da mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار.
Allah ya kare mu.
ولن تجد لهم نصيرا. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين. وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mummune masu imani, mazanku da matanku. Allah ya ce la tattakhidul kafirina awliya'a, kar ku riƙi kahirrai su kasance masoya gare ku, min dunil mu'minina, kuma bayan mummunai. Ga mummunai ƴan uwanku sai ku bar su ku riƙi kahirai. Allah ce kar ku yi haka. Allah ya ce aturiduna, shin kuna nufin An taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina. Shin kuna nuhi ku munafikai, ku da kanku ku sayya ma Allah hujja wadda take mabayyaniya akan ku? Ni Allah yake ne.
Na'am.
Kun ga munafikai an bar su suna ta shiga burtu tare da mummune masu imani. An san munafikai ne, Allah ya bayyana ma annabi su, an san su, amma kuma ga su annabi bai kore su ba. Kun ga mun gani baya cikin dai wannan sura da Allah ya ce wa malakum fil munafiqina fi'ataini wallahu arkasahum bima kasabu. Kun ga wannan lokaci mummunai wasu sun so a yaƙe su, wasu sun ce a bar su. Allah saukar da aya dan me cikin sha'anin munafiqai kasu gida biyu, wasu na cewa a yaƙe su, wasu na cewa a bar su. Kuma mun ga irin ta'annuti wanda suke yi ko da yaushe, musamman shugabansu Abdullahi bin Ubay bin Salul. Har sai da kai ɗan shi Abdullahi ya zo ce ma annabi, ka bani dama in kashe shi, saboda yana cuta maka, yana cuta musulunci. Annabi ya ce a idan mun ka ba da wannan ƙofa, maƙiya na nesa sai su ce kuma Muhammadu ya bar yaƙan maƙiya ya komo yaƙan na tare da shi. Da shi yasa sai an ka bar su. To yanzu shine sai Allah na karantar da su. Yanzu wannan abu maimakon ku bari, gashi kuna ta ci gaba da ƙulla ƙullalla ga addini, yanzu ma har kuna son Allah ya ce a yaƙe ku, mana shine Allah yake nufi. Mun fahimta, shine hujja mabayyana da Allah yake nufi. Aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina. Ku da kanku kuna nuhin, mana kuna da buƙata, hagga ku kuna buƙata wa kanku, ku da kanku kuna son Allah ya ba da hujja mabayyaniya a kanku, Allah ya ce ya yaƙe ku, Allah ya ce a yaƙe ku, haka kuke nuhi. Yalla dai ma'anar ta hito, mun gane abin ayat take nuhi. Kenan farko Allah bai ce a yaƙe su ba saboda ana tare da su. To yanzu Allah ya ce nuhin kuke yi ku da kanku ku ba da hujja mabayyaniya, Allah ya ce a yaƙe ku. Allah sa dai mun gane.
Na'am.
Sai Allah ya ce wa man yudhi innal munafiqina, Allah ya ce kai lalle su munafiqai alqiyama idan ta tsayu fi darkil asfali, Allah ya ce suna gidan ƙasa, shine darkil asfali, suna gidan ƙasa minan nar na huta. Kun ga huta, sai Allah ya siffanta muna abin da ke gare ta shine ad-darakat. Yan ce darakat shine gidan ƙasa, ƙasa ake ta yi, ƙasan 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 ƙasan. Amma ita ko aljanna sai Allah siffanta mana tana da darajat. Darajat sama ake ta yi, sama sama, hawa na ɗaya, na biyu, na uku, har adadin hawan da aljanna. Ita ko huta darakat, ƙasa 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 ne ake ta yi. To su munafiqai su ne darkil asfali, can gidan ƙasan ƙasa minan nar na huta. Kenan kahiri mai dama dama sama, wanda ya shi banna ƙasa gare, wanda ya shi banna ƙasa gare, haka haka. Ko kahircin ma daman hawa hawa ne, gwargwaron kahircin mutum gwargwaron gidan shi na huta. Ha aka yi da su munafiƙai su ne can ƙasan ƙasan huta. Allah ka kare mu. To shine Allah ce innal munafiqin, lalle munafiqai fi darkil asfali, suna can ƙasan ƙasan gida na ƙasan ƙasa minan nar na huta. Walan tajida lahum nasira, kun ba za ka sama musu mataimaki ba. Ba wani wanda zai zuwa taimakon su. Sai Allah ya istisna'i, Allah ya ce illal ladina tabu, illal ladina tabu, sai dai waɗanda sun ka tuba. Tuban shi dai yana isa? A'a. Allah ya ce wa aslahu, kuma sun ka gyara, sun ka gyara ɗabi'arsu, sun ka bar minahikci. Bayan wannan wa atasamu billahi, sun ka yi riƙo ga addinin Allah, sun karɓi addinin Allah riƙo na gaskiya. Allah ya ce kuma abu na gaba wa akhlasu dinahum lillah, kuma sun ka tsarkake addinin su domin Allah. Ina son mu lura da wannan aya, sai ku gano da kahirci da minahirci wani haɗari. Kun ga wannan aya, Allah ya gindayo sharuɗa ɗaiɗai har guda huɗu. Idan munafikai suna so Allah ya karɓi tubansu, sai da Allah ya gindayo sharuɗa nawa? Sharuɗa huɗu. Illal ladina tabu, sai waɗanda sun ka tuba. Tuban bai isa ba, wa aslahu, sun ka gyara niyyarsu, wa atasamu billah, sun kai riko da yagiya Allah, sun kai riko da kalmar la ilaha illallah, wa akhlasu dinahum lillah, sun ka tsarkake addinin su domin Allah. Dan Allah ne suke yi ba da wani ba. To duk da wannan, ku bari ku ga ayar, Allah bai ce kai tsaye ba sun zan mummunai. Sai Allah ya ce fa ulaika ma'al, Allah ya ce wannan lokaci kam suna tare da mummunai. Kaga Allah bai to karara ba ya ce yanzu kam sun zan mummunai. Allah ya ce a suna mi? Suna tare da mummunai. To abu na gaba kuma Allah bai hito karara ba ya ce da sannu zai ba su. Sai Allah ya ce wa sawfa yu'ti Allahu almu'minina, da sannu Allah zai baiwa mummunai ajran azima, lada mai girma. Kenan in sun zan cikin su sun samu lada. Wai yalla mun gane aya abin take hori. To amma ku diba kahirci, sharadi guda ne Allah ya kawo, sharadi guda. Allah ya ce qul lil ladina kafaru iyantahu yughfar lahum. Allah ce ka faɗa ga waɗanda suke kahirrai, iyantahu, da sun bar kahirci, da sun bar kahirci, yughfar lahum ma qad salaf, duk abin da ya gabata Allah ya gafarta musu. Amma su munafikai kadi ba gani, shi yasa munafici yake da hadari. To munafici ya kasu gida biyu, akwai nifaqul akbar, akwai nifaqul asghar. Shi nifaqul akbar shine nifaqul i'tiqadi, shi nifaqul asghar shine nifaqul amali. Duka annabi ya bayyana mana su. Shine nifaqul akbar shine wannan wanda Allah ya karantar da mu, wanda ayoyin suke bayani. Shine nifaqul i'tiqadi, kudurtin zuciyarsu ne, su zuciyarsu daram haka ne, babu imani, minahikci ne a ciki. To wannan shine nifaqul i'tiqadi, kuma shine nifaqul akbar. Shine Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. To shi ko akwai nifaqul amali, aikinka shi ke tabbatar da kai munafiki ne, ko shi ke tabbatar da kana da wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'o'in munafikai. Shine annabi ya ce ayatul munafiqi salasun. Annabi ya ce alama wadda za ku gano munafiki da ita, annabi ya ce salasun, alama uku ce. Duk wanda ya hada su ya zama munafiki. Annabi ya ce na farko, idza haddatha kadhaba, duk idan yana zance sai ya yi ƙarya. Magana ta ƙarya, magana ɗaya da biyu ƙarya ce kawai. Annabi ya ce wa idza wa'ada akhlafa, duk iya yi alƙawari sai ya saba. Annabi ya ce siffa ta gaba, wa idza tumina khana, duk idan an ka amince mai sai ya yi ha'inci, sai ya yaudara. Wannan fa da su ne ake gane minahiki. Ruwaya ta Imam Muslim ya ma ƙara ya ce wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslimun, ko da yana azumi, yana sallah, yana riya cewa shi musulmi ne, in dai ya siffanta da wannan siffofi minahiki. Hadisi na Abdullah dan Amru ya ce annabi ya ce arba'un man kunna fihi, annabi ya ce akwai ɗabi'o'i guda huɗu, duk wanda ɗabi'o'in nan sun kasance tare da shi, Annabi ce kana munafiqan khalisan, ya zan munafiki tatacce, munafiki ne original. Annabi ya ce wa man kanat fihi khaslatun minhunna, duk wanda yake da ɗabi'a ɗaya daga cikin wannan ɗabi'o'i guda huɗu, annabi ya ce kanat fihi khaslatun minan nifaqi, ya kasance tare da shi akwai ɗabi'o'i daga cikin ɗabi'o'in munafici, hatta ya da'a, sai idan ya bar wannan ɗabi'a. To bari mu ji su. Annabi ya ce wa idza tumina khana, idan an ka amince mai sai ya yi ha'inci, a bashi amana sai ya yaudara, a amince mai sai ya yi amana, ya ci amana. Annabi ya ce wa idza haddatha kadhaba, kuma duk idan yana zance sai ya yi ƙarya. Wa idza ahada gadara, duk idan ya alƙawari sai ya ci amana, sai ya yi gadara, sai ya ci amana ciki. Annabi ya ce wa idza khasama fajara, duk idan wani abu ya hada shi da wani to sai ya yi fajirci, bai saurara ma kowa, wane ya hankuri, wane zumun ka ne, wane ni, wane ya hankuri, kuma ka ne ga ta zai sani wanda ya taba, eh zai sanin da wa yake yi, eh zai sanin da wa yake yi. Kaga wa idza khasama fajara, duk mai wannan ɗabi'a wallahi munafiki ne, yana da ɗabi'a ta munafiki, shi tuba. Allah yana son idan aka yi ma ba daidai ba, inda ya an cewa ne eh hankuri, eh hankuri. In ma ka kasa hankuri, kar ka ƙetare iyaka, kar ka yi fajirci. To shi munafiki wa idza khasama fajara, wajen ramawa sai ya ƙetare iyaka, sai ya fajirci. Yayi malahi ka rama, to min na zage zage an buro ba, ko gobe ka ƙara ina gwada mani, ai dama ina jiran ka, kuma ya rama fa. Kaga fajara, idza khasama fajara. To in mutum ya siffanta da wannan, annabi ya ce munafiki ne original. To shine ake kira nifaqul amali. Kaga aikin ka ne ya nuna haka. Magana ɗaya da bi ƙarya, a amince ma ka yaudara, kai alƙawli ka saba, husuma ta haɗa ka da wani ka fashirce, ka ce in aka yi makara sai ka yi itace. Wannan fashirci. Shari'a ta nuna idan baka yi hankuri karama yadda an kai maka. To amma fajirci ƙetare iyakan haramun siffan munafikai ce, Allah ya kare mu. Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum. Har Allah yana magana akan su wannan munafikai. Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum. Me Allah yake yi da yi muku azaba? Idan Allah ya muku azaba, mi wannan azaba za ta kara shi? Yalla mun fahimta ayar. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum. Mi Allah yake yi da ya muku azaba in shakartum, har idan kuna godiya ga Allah. Wa amantum, har idan kun kai imani. Mi azaba mi Allah zai muku? Saboda idan Allah ya muku azaba bai ƙara mai komi. Idan kuma ya yahe muku bai rage shi da komi. Mun fahimta? To shi Allah ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum. Ni Allah yake da muku azaba in shakartum, har idan kun kai godiya ga Allah, wa amantum, kun kai imani. Ƙarshen wannan aya, malan ɗaya daga cikin magabata ya ce ita wannan aya ana kiran shi Makhul, Imam Makhul ya ce arba'un man kunna fihi kunna lahu. Yace akwai ayoyi guda huɗu, duk wanda ya kasance nashi ne waɗanga ayoyi, to su ma nashi ne. Yalla mun gane ayoyi huɗu, in ka jibince su, ka siffanti abin da suke karantarwa, sun ka zama naka, to kai ma za ka zanna su. Duk idan sun zan tare da kai, abin da duk idan ka kasance tare da su, suna tare da kai. In ka zamna su, su ma za su zama naka. Ayoyi ne guda huɗu, bari mu ji su. Yace kuma wa salasu, su ma akwai wasu ayoyi guda uku su, man kunna fihi kunna fi alaihi, duk wanda ya kasance da su, su ma za su kasance da shi. To bari mu ji su. Ayoyi guda huɗu, ɗabi'o'i guda huɗu, wanda ya kasa ya ce in sun zan naka, in ka zanna su ma sun zan naka. Yace ashkuru, yawan godiya ga Allah. In ka san mai godiya ga Allah, to Allah kuma ƙara ma shi.
Kaga ka kasance wannan siffa ta kasance taka ce, kai ma ka zanna ta. La in shakartum. Na biyu ya ce al-imani. In ka kasance ma abuci imani, to imani zai zanta har kai ko da yaushe, za ka samu ƙaro shi. Na uku ya ce addu'a. In ka zan mai yawan addu'a, to za ta zanta ka. Na huɗu ya ce al-istighfar. In ka zan mai istighfari, to ya zan naka. To sai kawai hujja ya ce saboda Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum. Allah ba zai ma azaba matuƙar kana godiya. Kaga godiya da kake yi ga Allah, Allah ba zai ma azaba ba. Godiyar ta zan taka. Wa amantu, kuma in kun kai imani, in kai imani, kaga sai ayat ta zo da ababi abu biyu. Abu biyu na gaba ya ce Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum muhall shahid wa hum yastaghfirun. Duk idan kana istighfari, Allah ba zai maka azaba ba. Idan kana yawan istighfari, Allah ba zai azabtar da kai ba. Sai abu guda na ƙarshe shine addu'a. Allah ya ce qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ba dan addu'a da kuke yi ba, Allah miza shi da ku. Allah baya son kai ba dan addu'a da kake yi ba. Addu'ar da kake yi shi yasa Allah yake son ka. To ga su ne waɗannan abu guda huɗu. Ka zan mai godiya, ka zan mai imani, ka zan mai istighfari, ka zan mai addu'a. To ga kishiyarsu ayoyi guda uku. Yace amma wa amma salasatu lati alaihi, amma guda ukun nan wanda in ka ɗauke su za su zanna haka, in ka so su za su soka, in ka kasance da su za su kasance da kai. Yace shine almakaru. Almakaru, inda kace makirci zaka yi ko, to ba zai barka ba. Idan kace zaka yi makirci, ba zai barka ba, yana nan tare da kai, bai barin ka. Ba kana so ne ba, shi ma yana ya kaunace ka. Yanda ka kaunaci istighfari ya kaunace ka, ka kaunaci addu'a ta kaunace ka, ka kaunaci godiya ga Allah ta kaunace ka, ka kaunaci imani ya kaunace ka, to haka almakaru idan ka kaunace zai kaunace ka, bai barin ka. Abu na biyu albagayu, zalunci. Idan ka kaunace zalunci, shi ma zai kaunace ka, yana nan tare da kai. Abu na uku annakasu. In dai ka kaunaci sabawa, walwala alƙawali, ja da baya, jaja da baya cikin komi, to shi ma zai kaunace ka. Sai kawo ayoyi, yace aya farko Allah ya ce faman nakasa fa inna ma yankusu. In ka walwale kanka ne ka walwale. In ka saba alƙawalin wasu, kana ga kana saba musu alƙawali, kanka ne kai ma ba su ba. Abu nabi Allah ya ce a inna ma bagayukum ala anfusikum. In ka ce zalunci za ka yi, kanka ne kai ma. Saboda duk zalunci da kuke yi, Allah ce kanku ne kuke yi ma. Abu na uku makirci. Allah ya ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Idan kai mummuna, aibin nan nata, sakamakon nan nata ba zai koma ga kowa ba sai wanda sun ka shawo shi, sai wanda sun ka yi shi. Shi yasa Bahaushe ce sharri dodo ne, me shi yake biya. Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce ma yaf'alu Allah bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah ya ce wa kana Allahu shakira. Allah ya kasance shakiran, mai godiya, shine shakira. Allah ya kasance mai godiya, ma'ana yashkuru ibadahu ala ta'atihi. Yana godiya ga bayonsa idan suna mishi da'a. Akan da'a da suke mai, Allah na godiya. Shakir ne. Duk idan kana da'a ga Allah, Allah na godiya. Allah ce na gode. Allahu akbar. Ai ko nan duniya mutum mai daraja ya ce wani na gode abin da ka yi. Allah me za ka ji? Sai ka ji wani gawo na daɗi tun daga sama har ƙasa. Ko ba haka ba? Saboda ka samu shiga. To Allah da kai ne. Allah ya ce ya gode. To shine Allah ya ce wa kana Allahu shakiran. Allah ya kasance mai godiya. Aliman, kuma Allah masani ne. Duk abin da muke ya sani.
Na'am.
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Allah ya ce la yuhibbu Allah, Allah baya son aljahar bisu'i, bayyanawa da mummuna. Allah bai son bayyana mummuna. Duk abin da yake mummuna, alqawl wal amal, Allah baya son bayyana wannan. Duk abin da yake baya da kyau, Allah baya son ana bayyana shi. Kamar fitsara, sabon Allah, a bayyana sabon Allah da hili ana yi, Allah baya so. Lalakun magunguna, ka daga sauti kana kuwa ku ne kaza, kowa ya san ku kaza, Allah baya son haka. Shine la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i, Allah baya son bayyana abin da yake mummuna min alƙawli na daga zance. Ka to kana lalakun magunguna, Allah baya so. To rahama Allah sai istisna'i. Allah ya ce illa man zalim, sai wanda aka zalunce shi. Allah ya baka dama idan aka zalunce ka zaka bayyana, ka bayyana dan dai a kwata maka haƙƙinka. Shine Allah yake nufi. Saboda walaula dafa illahi an-nasa ba'dhum bi ba'dhin la fasadatil ard. Ba dan da Allah yake tunkuɗe mutane sashe suwa sashe ba, da banna sai ta yawa. Inda idan aka zalunce ka babu inda zaka kai ƙara a kwato ma haƙƙinka, da duniya za ta kasance. Duniyar na daɗi. Ai kaga duk wanda ya ƙarfin mutum shikenan. In ka yi ƙarhi da ka ƙwace, ni ko in na yi ƙarfi wani in ƙwace, haka da duniyar tana daɗi. Amma sai Allah ya tsara cikin kuma idan kun ga ci haƙƙin wani sai a kai ƙara ku can a ƙwato haƙƙin mutum. To shi sai Allah ya ce illa man zulim, sai haka wanda aka zalunce shi, shari'a ta ba shi dama na ya bayyana. Kenan shi sai aljahar bisu'i kenan. To shi ku aljahar bisu'i nan da ake nai kenan sai ya zo ya faɗi da a kwato mai haƙƙin shi. To nan maluma su yi zantukka. Hassan al-Basri, Allah shi mai rahama, ya ce tunda Allah ya ba da dama na idan aka zalunci mutum ya bayyana, to wace irin bayyanawa za shi yi? Shi ne ce abin da ya kamata ya faɗi, tunda Allah ya ce illa man zulum, kina Allah ya rashi bayyana ko ba haka ba? Sai ya ce abin da ya kamata shi ya ce Allahumma a'inni alaihi, Allah ka taimake ni akan shi, akan zalunta ta dai Allah ka taimake ni akan shi, mana kenan in samu mi, in samu haƙƙina. Ko kuma ya ce Allahumma astakhrij haqqi, Allah ka farka san mai haƙƙina ga wani, shari'a ta yarda. Amma ya ce ba zai yi addu'a akan shi ba, wala yad'u alaihi, kar shi addu'a akan shi, ya ce Allah karkar da shi, Allah kai mai kaza, a shirki Allah ya kwato mai haƙƙin shi. Ka shine illa man zulim. Abla da bas Allah ya ƙara mai yarda ya ce Allah ya halitta ga wanda an ka zalunta ayyadahu ala man zalamahu. Shi abla to ya yarda, Allah ya yarda kai addu'a akan shi. Shi zalunce kai mai addu'a. Amma ya ce wa in sabara fa huwa khairul lahu. Da zai yi hankuri kuma ya alheri gare shi. Amma dai Allah ba dama ya yi ya nemi haƙƙin shi. Kuma idan ya nemi haƙƙi ne ba zai za abin zargi ba. Amma da zai yahe fa to kuma da yahe. Da zai yi hankuri da kuma yahe. Amma idan ya daga ya kai ƙara ya caƙwa to mai haƙƙi ne shi nan lahi. A ce ai ga wani can su da wane gidan sarki ko gidan alƙali ko jetis ko gendarmerie ko kaza ko kaza. Tunda zalunta shine anti bai da lahi, bai da lahi. Kaga abin da ya bayyana mummuna abu ne. Wane ya ci haƙƙina, wane ya min kaza. Eh, wane kun ga abin da ya min.
Yana faɗi. Kaga ai bayyana mummuna ne.
Na'am.
Allah ya tsare, ka ce wane ya shiga min gida, kina son shi kai mata ta hari. Dai ya ga ai ƙarhi na, dan haka ni ko yana kai ƙarar shi. Ai kaga bayyana mummuna ne, ko ba haka ba? Amma dan me ya bayyana? Da aka mai mi? Da aka mai doki. Eh, kowa ne ya ci amana ta, ya ce yi min kuɗi na. Wane da eh wane, da haka yana ga ƙarar shi. A ba a cewa ya laihi, saboda haƙƙin shi ne, illa man zulimu ne. Saboda ba dan da Allah ya sanya hukuma cikin al'umma ba, da kaga sai a ta kashin dankali. Mun san kashin dankali, kullum marasa ƙari sai a ta taushe su, ba abin da suka iya. Allah ya ce wa kana Allahu sami'an, Allah ya kasance mai ji ne, yana ji duk abin da yake faruwa duniya, aliman kuma ya sani. In nan ka yahe, Allah ya sa ai maka, sai kai yahe, to ya sani, masani ne, alƙiyama za ka sha mamaki. Sanadiyar yahewa da kai, kai sai ka sha mamaki. Allah ya ce bawa na duniya ya zalunce ka, amma ka yahe mishi. Kai da abbawa na, to balantana ni. To don haka sanadiyar yahe mai da kai, ga abin da ni ko na baka. Wallahi mutane in da sun san muhimmanci yahewa ko, da ai ma baka yahe, da ai ma baka yahe. Saboda Allah zai saka ka maka da sakamako mafi alkhairi. Shi yasa ma aya ta gaba Allah ya ce in tubudu khairan, idan kun ka bayyana abin da yake alkhairi, aw tukhfuhu, ko kun ka ɓoye. Ni Allah yake ne kai alheri sai ka ɓoye, ba wanda ya sani, daman dawa kai da Allah ya sani ka ɓoye. Allah ya ce aw ta'fu an su'in, ko ai muku mummuna, kun kai rangwame dangane da mummunar da an kai muku.
Na'am.
Dan uwanka ya ci amanaka, ya shiga haƙƙinka, sai ka kauda kai yahe mai. Kai, Allah ya ce fa inna Allah kana afuwan, Allah ko shi ko ya kasance mai rangwame. To me Allah yake ne? Kai mai, shi ko ce zai yi maka, da yi ma dan uwanka da kai, da yanda Allah zai yi ma, kana ga wahiyawa nana yayi. Wa inna Allah afuwun kama tudini tudanu. Kuma an haka ne, ka ɗauki wazanin yanda kai haka za a yi maka, ba ka yi ma dan uwanka ba, kai ma haka Allah zai maka. Eh, yanda kai za a yi ma. To haka kishi shi in kai tabka banna kuma ko matsala. To kaga wannan duka Allah na karantar da mu musamman masu rangwame. Shi yasa cikin suratul Baqara mun ga wannan babban kahiri, bai sallah bai salati, ɗan kasuwa ne babba, yana ba mutane bashi, yana kasuwanci da mutane. Duk idan lokacin amsa kuɗi yayi, sai ya tura yaransa da list list, ku tai wurin wane, ya ce rana kaza zai ba su, to ga ranar ta kai. Ku tai wajen wane, ya ce wata kaza lokaci yayi, ku tai ku amso kuɗi ɗayan nan. Duk wanda kun zo wuri ne ya ce muku babu, to kuma ku rangwamta mishi, dani ma yana so Allah shi rangwamta mi. Wanda kun ka tarar da akwai abin ya baku, to ku ɗebe kaza daga cikin abin nan ku bashi. Ɗabi'a ta kenan. Kahiri na, amma Allah sai ya mai wannan tausayi. Annabi ya ce alƙiyama gashi sai a mala'iku su ce mai, duniya me ka taɓa aikatawa na alheri? Sai ce wallahi shi bai taɓa aikata komai. Sai a ce ka dai tuna. Yere sharshi, yere sharshi. Ce wallahi ban taɓa aikata. Ka dai tuna. Sai dan ce to duniya ka Allah ya yi ni mawadaci, ina kasuwanci da mutane, amma ga yanda nake yi da yara na in lokacin amsa bashi yayi, da nuhin ni ma Allah ya rangwamta mini. Sai ya ji sauti, Allah da kai ne ya ce ya kai bawa na, yanda kan rangwamta musu bayuna duniya, ni ma na rangwamta ma ta shiga aljanna. Ashe rangwame yana da daɗi, mu zan masu rangwame. Wani hoshina nan kullun har addu'a yake yi, wa yad'u al-insanu bi-sharri du'a'ahu bil khairi. Yanda kake ta roƙon Allah, Allah ba mu zaman lafiya cikin al'umma, Allah ba mu zaman lafiya tare da iyalina, Allah ba mu zaman lafiya da dangina, Allah ba ni zaman lafiya da makwabtana, Allah ba ni to wani shisha na addu'a shari yake yi. Allah, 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 Allah ka sa dai wani abu shaɗan da shege teniya. Ha Allah, ha Allah, Allah ka sa wani abu shaɗan da wani shi gani. Wai addu'a alkhairi da ake shi ta shari shi ke yi. Dan dai wani abu ya haɗa shi da wani Wai shi bai rashin mutunci. Kai. Wani ko hobewa ka yi, ya ce kace mi? A ni bai magana ba. O ni zaka buro ba na za magana ta kai. Wai kawai neman faɗa, kawai neman tashi hankali. A'a, wani min na zage zage na zage ka. Ni wallahi ba kai, ya ga sha ta ɗebe riga. Ba abin da sai tashi hankali. Kai, Allah sawaka. To Allah ya ce inna Allah kana afuwan, Allah ya kasance mai rangwame ne, kadiran kuma Allah mai iko ne. Na'am.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah ya ce innal ladhina yakfuruna billahi, lalle wanda sun kasance suna kafirce ma Allah wa rasulihi, kuma suna kafirce ma manzannin Allah, wa yuriduna, kuma suna nuhin ay yufarriqu, su rabe, baina Allah wa rasulihi, tsakanin Allah da manzanninsa. Rabewar sai Allah fassara mana ita. Wa yaquluna, Allah ce kuma suna faɗin nu'minu bi ba'din, za mu yi imani wa sashe, wa nakfur bi ba'din, za mu kafirce ma sashe. Shine abin da suke nufi, su rabe tsakanin Allah da manzannin Allah. Shi Allah ya ce a sadar dukkanin manzanninsa a yi mi, a yi imani da su. Ko a ce Allah, ko cewa Allah ya mu imani da wasu mu bar wasu, cewa duk mu yi imani da su. Haka littattafai ne ya ce duk mu yi imani da su. To amma su Yahudu ba haka ba ne. Ba wanda sun kai imani da shi sai Annabi Musa. Ba littafin da sun kai imani da shi sai At-Taura. Kaga sun kafirce masarwa annabawa, sun kafirce masarwa littattafai. Haka su ma Kirista, Annabi Isa kawai sun kai imani da shi da littafin Injila. Duk wasu manzanni ba su imani, sun kafirce musu. Kaga rabewa ne ko ba haka ba? Rabewa ne tsakanin Allah da manzanninsa. Yana da shi yasa yana da cikin arkanin imani kinmu guda shidda, an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ko ba haka ba, wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Kaga na da cikin imani, cikin imaninka kai imani da Allah. Muhallin shahid, duk annabawan shi kai imani da su, duk littattafai kai imani da su. Ba a ce kai imani da sauran littattafai ka bar wasu ba. Kamar mu al'umma annabi, kaga duk Allah wajabta mana wannan, ko ba haka ba? Shi yasa annabi da sahabbai sun kai imani da wannan. Allah ƙararrai bayyana cikin Alƙur'ani ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Muhallin shahid, la nufarriqu baina ahadin. To su ko kaga suna nuna sun rabi, har suna cewa nu'minu ba'da wa nakfuru bi ba'd. Allah ya ce wa yuriduna, kuma suna nuhin ay yattakhidha baina zalika sabila, su riki tsakanin wannan, tsakanin kafirce ma Allah da manzanninsa, su riki wannan shine hayyar biya. Iman da sashi da su bar sashi, su riki wannan ita ce hayya. Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan. In kana bidan kafirai tantagarya, su ne masu iman da sarwa annaba su kafirce masarwa, masu iman da sarwa da fa su kafirce masarwa. To dan me kuma cikin ayar idan kun lura Allah ya kawo jam'i na manzanni, tare da cewa Yahudu manzo guda sun ga ce su yi imani da shi, Kirista manzo guda sun ga ce su yi imani da shi, amma sai Allah ya nuna sun ce za su yi imani da sashi. Allah ba da jam'i, ko ba gaba za su kafirce ma sashi? Saboda malama sun ce imani abin nan kafirce manzo guda kafirce manzanni ne gaba ɗaya, kafirce ma littafi guda kafirce ma littafai ne gaba ɗaya. Shi yasa sai an zo da wannan siga. Allah ya ce ulaikumul kafiruna haqqan, su ne kafirai tantagarya na gaskiya na haƙiƙa. Allah ya ce wa atadna lil kafirina azaban muhina, mai tanadi ga wanda suke kafirai azaban mawalakanciya. Aya ta ƙarshe.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wallazina amanu, amma wanda sun kai imani billahi ga Allah wa rasulihi kuma ga manzannin Allah sun imani da su, wa lam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su rabe tsakanin ɗaya daga cikin su ba. Allah ya ce kai ulaika, kaga wannan wanda sun sifanta da wannan sifofi, Allah ya ce sawfa yu'tihim ujurahum, da sannan Allah zai ba su sakamakon su. Wa kana Allahu ghafuran, Allah ya kasance mai gafara ne, rahima kuma Allah mai jinƙi ne. Allah gafarta mana kashi kanmu. A Ibn Jarir tab abin nan Imam Qurtubi ya ce wannan ya'ni bihi annabi sallam wa ummatihi, ana nuna annabi da al'ummarsa su ne Allah siffanta da wannan aya, ya ce su yi imani da Allah da manzannin Allah ba su rabe ba, kamar aya da mun karanta cikin abin nan suratul Baqara, amana rasul, kaga dukkanin su yi imani da duka gaba ɗaya. Wannan shi yasa na daga cikin ɗaukakan mu da Allah ya ƙara ɗaukakan mu akan sauran al'ummomi, saboda mu mun cika duk ƙa'idodi na imani. Duk abin da Allah ya ce mun imani da shi mun yi imani, amma kaga su ko rabewa suke yi. Allah ka kare mu, Allah ka tabbatar da mu akan imani, Allah ka karɓi rayukan muna musulmi, Allah ka haɗa mu da mutanen kirki. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Eh, gobe darasin da ake gida amma mu shan goro ba za a gabatar da shi ba, saboda wannan masallaci nan baki wannan masallaci Sheikh Mala Abdul Malik zai yi wa'azi gobe insha Allah wannan wuri. Babban baƙonmu da muke tare da shi tsawon kwana 4 shi zai wa'azi nan gobe insha Allah. Allah sa mu dace duniyar mu da lahirar mu. Allah gafarta mana, gafarta mu iyayen mu, gafarta mu iyayen iyayen mu. Duk musulmi sun kargaye mu Allah sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah kyauta mu koman mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.